Kun ga shi ta aure shi a matsayin talaka, sun yi arziki. Ka fai arziki da mutum shine nan daɗin zama, ba wai ka same shi da arzikin shi ba. Ka san ta yaya ya samu? Kin san ta yaya ya samu? Baki sani ba. Sai mu kai kanmu ga hallaka. Wasu kuma burkansu yakan kai su ga nasara ko akasin haka. Sai dai fa abu ɗaya da ya kamata mu dinga yi shine a rayuwa, mu dinga roƙon mafi alkhairin. Kun ga wanda bai roƙi mafi alkhairi ba, ya so na duniya, sai Allah ya bashi da abin da ke cikin duniyan da kuma na duniyan. Da fatan kuna jin daɗin wannan shiri nawa, masu sauraro. Sa'an nan kuma ga mu maza, zai iya zama zai ce, "No, first class nake so, no, fara kyakkyawa nake so, a'a, 'yar gidan wane nake so, no, ƙila shi yana da kuɗi, no, ni kaza nake so, ga wacce nake so, ba zan auri talaka ba." Ba wai ina kushewa ba ne nan. Yakan zamana 'ya'yan talakawan sukan fi 'ya'yan wani da kake so haƙurin zama. In the other part kuma, mu 'ya'yan talakawa wata lokacin idan dama ya zo, sai ka ga yana yin abin da shi ɗan mai kuɗin bai yi ba. Ƙila rashin mutunci ko abu dai da bai kamata ba. Duka dai ana samu. Amma dai ya fi la'akari ga can gefen, za ta ce, "No, ba irin gidan da nake so ba kenan." To don Allah mu ga 'yan uwa maza, za ka iya cewa, "No, mai ilimi nake so." Ilimi wani iri? Na addini shine mai amfani. Ilimin zamani yayi yawa, to shi ma dai duk yana da amfani, amma dai to sai dai a masha Allah. Koko 'yar mai kuɗi nake so, ta zo tana maka rashin kunya a gida, koko abin da kake da shi mahaifinta na shi, koko baka yi mata yadda ake mata a gidansu ba, baka kawo mata 'ya'yan aiki ba, ka aure ta don ka ci abincin 'ya'yan aiki ne? Sa'annan kuma mai kyau kake so? Kyan 'ya mace lokaci ne, za ka aure ta da kyanta, za ta tsufa ta barka. Ƙwarai. Za ka auri mace da kyanta, za ta tsufa ta barka, za ka ƙara ganin masu kyau. Koko a ranar ɗaura auren ka ƙara ganin wacce ta fi ta kyau. Za ka sake ta ne ka auri wata mai kyau ɗin? Burukanmu mafi akasari na duniya a yanzu bai fiye kai mu ga alkhairi ba sai sharri, saboda yadda muka ɗauke shi ba da niyya mai kyau ba. Da fatan da Allah za mu gyara. Kuma ina da tambaya, kamar a matsayinka na saurayi, wani irin ƙalubale ka fuskanta ta ɓangaren budurwarka, ta burinta, wani ƙalubale ka fuskanta? Haka ke ma don Allah, wani ƙalubale kika fuskanta game da saurayinki? Akwai wata wacce na sani da ya taso, shi saurayin ya zo inda take, irin shi 'yar mai kuɗi yake so, although shi ma yana da kuɗi. Da ya zo, ta ɗauke shi ta kawo shi cikin gidansu, suna gidan haya. Ta kawo shi ɗan gefen corridor ya zauna. Ta ce mashi, "Kai wane?" "Na'am." "Nan shine gidanmu, na kawo ka ne nan don ka gani ni ba ƙarya nake maka ba. In za ka so ni, ka so ni dan nan. In kuma ba ka so na, to shi kenan." Insha Allahu haka aka yi. Daman tunda 'yar uwar shi yake so, ba son tsakanin da Allah yake mata ba, yana son son ƙarya ne nan, bai son ya auri 'yar talaka. Tun daga nan bai ƙara zuwa ba. Ba fa ta rasa komai, shi ba kyau ba komai, shi kawai bai son ya aura 'yar gidan Malam Shehu. Haka ma mu mata zai iya zama da ke fa ba ku da komai a gidanku, but kina son ki auri wanda ya ninka koko wanda ba mai kuɗin shi a unguwanku. Kina ganin hakan zai yiwu? Ba fa abu ne da zai yiwu ba. In ma ya yiwu, alkhairi ne a gare ki, ba ma tunanin haka. Me yasa? Me yasa rayuwar mu ya canza da ba za ka yi tunanin abin da zai zama alkhairi a gare ka ba sai kawai?